Ga kanin labarin da muke tafa da su. Al'ummar musulmai a Najeriya sun shiga rudani bayan ƙarin kuɗin aikin haji zuwa sama da naira miliyan 8. Za mu kawo cikakken bayani kan ɗan takarar shugaban ƙasar Senegal da ke gaba da yawan ƙuri'u a zaɓen ƙasar, Bassirou Diomaye Faye. Sannan a karan farko kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci Isra'ila ta tsagaita barin wuta a Gaza. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labarin. A Najeriya, ƙarin kuɗin kujerar aikin haji da kusan naira miliyan 2 ga maniyyatan da suka riga suka bada ajiyar miliyan 4.900 na neman hana dubin dubatar maniyyatan ƙasar sauke farali a bana. Hukumar aikin hajin ƙasar ce ta sanar da wannan ƙari a wani yanayi da ake ganin cewa lokaci na dab da ƙurewa. Ga rahoton wakilinmu daga Abuja.
Da dama daga cikin waɗanda suka biya kuɗin ajiyar tasu na kusan miliyan 5 sun nuna shakkunsu kan biyan ƙarin kuɗin da aka bayyana a yanzu, kamar yadda wani maniyaci Kabiru Adamu ya bayyana min.
Tun Disamba muka gama biyan kuɗin mu. Lokaci guda suka ce mana za mu musu ƙarin naira miliyan 1.918. Zahiri idan aka aika mana ba a mana adalci ba, saboda kuɗin mu ya jima a wurinsu.
Shi kuwa Malam Nafi Baba Ahmed na babbar majalisar koli ta kula da harkokin shari'ar musulunci ta Najeriya cewa yayi:
Gwamnati ya kamata ta fito a taimaki mutanen nan, saboda ba su suka jawo wannan a halin da muke ciki ba. To in gwamnati bata taimaka maka ba akan wannan al'amari wanda ya shafi addinin ka ne, to ina wata alaka naka da gwamnati?
To ko menene matsayin waɗanda suka kasa cika kuɗin alhali kuma sun biya kuɗin ajiyar tasu na kusan miliyan 5? Wannan ita ce tambayar da na yi wa kakakin hukumar alhazan ta Najeriya, Fatima Sanda Osara.
Abu biyu ne, ko dai su rubuta su nemi a dawo musu da kuɗaɗen su, ko kuwa idan suna so za su iya bari wa jihohin da suka biya kuɗin ya zauna a wurin zuwa shekara mai zuwa su yi ciko.
A nasu ɓangaren, shehin malami Hussein Zakariya kiraye ga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihohi da su yi wa Allah su kawo ɗauki.
Ina kira zuwa ga gwamnatin tarayya ta sassauta wannan tsanani da aka sanya, domin har yanzu ɗin nan da aka bamu na aikin haji ba mu cika su ba.
Kuɗin aikin hajji na bana dai shine kuɗi mafi tsada da aka taɓa gani a tarihin aikin hajji a Najeriya. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To har yanzu a Najeriya, bayanai daga ƙasar na cewa shida daga cikin yaran da aka ceto daga hannun 'yan bindiga na kwance a asibitin sojoji na Kawo da ke jihar Kaduna a sakamakon rashin lafiya da suke fama da ita. Babban kwamandan runduna ta ɗaya, Manjo Janar Mayirensu Sarasu, shi ne bayyana hakan a lokacin da gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ke gabatar da ɗaliban gaban iyayensu bayan ceto su. Janar Sarasu ya ce za a haɗa su da iyayensu da zarar sun samu cikakkiyar lafiya. Ko da yake ƙarin bayani, gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya ce ba kamar yadda aka riƙa yadawa da farko cewa yawan ɗaliban da aka sace ya kai 297 ba, adadin yaran da aka sace 138 ne, kuma dukkaninsu an ceto su. A jamhuriyar Nijar an fara samun rarrabuwar kawuna tsakanin ƙungiyoyin fararen hula masu goyon bayan sojojin da ke mulki, yayin da wasu ke goyon bayan ƙarfafa hulɗa da sabbin ƙawaye irin su Rasha. Wasu na cewa Nijar ba ta buƙatar sojojin wata ƙasa da waga waje. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Ƙungiyar MNSP ta ce a shirye take ta shigar da ƙara ga Majalisar Ɗinkin Duniya muddin bincike gano cewa akwai hannun wata ƙasa a wani hari da ya yi sanadin mutuwar sojojin Nijar 23, inda 17 suka jikkata a Tilaberi. Amma ta ce kafin nan ya kamata hukumomin mulkin soja su ƙarfafa hulɗar da suka kulla da sabbin ƙawaye irin su Rasha, kamar yadda Abdu Mamman na ƙungiyar ke cewa.
Wannan rajejeniya wadda deja an samu hannu tsakaninmu da wasu ƙasashe, su ne wanda aka ce ma Rasha da Iran da Turki da Shin, a ƙarfafa ta da gaugawa saboda a sayo mu sojojinmu manyan makamai da kayan aiki na zamani.
Sai dai ƙungiyar M62 ta bakin Hajiya Falmata Muktar na ganin babu buƙatar bawa sojojin wata ƙasa ta waje gurbin zama a Nijar.
Ba wai Amerika da horon shi ba, a'a, in Rasha ne, in Korea ne, in Iran ne, kowace ƙasar duniya ba mu buƙatar ta zo ta girke muna sansani a nan Nijar. Horo za su iya zuwa su bamu.
Malam Abdurrahman Alkasim mai sharhi ne kan lamuran tsaro.
Idan korar wata ƙasa da masanya ta da wata ƙasa yana iya zama magance matsalolin tsaro, watakila da a Mali ko kuma a Burkina an samu maslaha. Ina ga banban da haka, abin da su Nijar kin ko sojojin da ke jagoranci da al'ummomin abin da suke kira kawai ƙasar ta yi tsaye bisa ƙahunta. Duk wata alaƙa da za ta yi da wata ƙasa, ta yi alaƙa da ita ne ta masayar bayanai da husa'a.
Wannan cece kuce yana zuwa ne daidai lokacin da lamuran tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a Nijar, inda baya ga hare-haren ta'addanci, jami'an tsaro na ci gaba da gano wasu makaman yaƙi da aka ɓoye a yankuna irin su Yamai da Taskar. Shamsiyya Haruna, RFI.
To yanzu kuma sai Kamaru, inda kotu a ƙasar ta buɗe ci gaba da sauraren shari'ar ɗan jarida Martinez Zogo da aka yi wa kisan gilla, wanda ake zargin tsohon sakataren gwamnatin ƙasar da hannu wajen kashe shi. Bayan zaman kotu na yammacin jiya, ta ɗage ci gaba da sauraren ƙarar har zuwa ranar 15 ga watan Afrilu mai zuwa. An dai sami gawar ɗan jarida Zogo cikin buhu yashi cikin Sahara ta Kamaru kwanaki 2 bayan da aka yi garkuwa da shi a gaban wani ofishin 'yan sanda da ke wajen birnin Yawunde. Tun bayan kisan nasa aka fara zargin muƙarraban gwamnati da hannu, kasancewarsa ɗan jarida da ke bankaɗo badakalar cin hanci da rashawa a tsakanin muƙarraban gwamnati. Waɗanda ake zargi sun haɗar da daraktan hukumar leƙen asiri na ƙasar Leopold Maxim Ekoeko da daraktan ayyuka da ke ƙarƙashinsa Justin Damwe, sai kuma hamshakin ɗan kasuwa Amougou Belinga. Bassirou Diomaye Faye mai shekaru 44, ɗan takara a babbar jam'iyyar adawa ta Pastef wanda ke kan gaba, ya samu saƙon taya murna daga tsohon firaminista Ahmadu Ba na ƙasar Senegal wanda ke takara a jam'iyya mai mulki. Tuni dai Basirin ya kama hanyar zama shugaban ƙasar Senegal, la'akari da yadda yake kan gaba a ƙuri'un da aka ƙirga kawo yanzu. Abdullahi Isa ya duba mana tarihin Bashiru Diomaye Faye.
An haife shi ne a shekara ta 1980 a garin Indiya Ganiyau da ke lardin Thiès, wanda ya digirinsa na biyu a fannin shari'a. Sabon shugaban ƙasar ta Senegal Bassirou Diomaye Faye ya kammala karatun digiri ne a makarantar gudanarwa ta ƙasa wato ENA. A shekara ta 2007 ne ya shiga ma'aikatar haraji ƙarƙashin inuwar ministan kuɗin ƙasar. A wannan ma'aikata ne ya haɗu da a karon farko da Usman Sonko, wanda ya rugumi tafiya tare da shi. Bassirou Diomaye Faye da abokin tafiyarsa Usman Sonko sun kasance waɗanda suka bankaɗo wani bincike da ya shafi haraji, musamman wata makarkashiya wata ta shafi rubda ciki da dukiyar jama'a. Wannan al'amari ya janyo musu suka daga ɓangaren hukuma, kuma sannan a hankali mutanen biyu sun rungumi aniyar ganin sun cimma manufar da suka saka gaba, wanda ya kai su ga samar a shekara ta 2014 da jam'iyyar masu kishin ƙasa na Afirka a Senegal da nufin aiki da 'yan uwantaka, wato PASTEF. Jam'iyyar da suka samar da ita a wani ƙaramin ɗakin taro na jami'ar birnin Dakar. Fai ya fuskanci fushin hukumomi wanda ya kai ga kama shi da tsare shi kuma a kurkukun Cap Manuel a ranar 14 ga watan Afrilu na shekara ta 2023. Fai na da mata biyu da suka hada da Mari Kone Fai da Absa Fai.
An gaishe da Abdullahi Isa. Mahukunta a Sudan sun ce yaƙin da ake tafkawa da wato rundunar kai ɗauki ta RSF ya dakatar da kasuwanci da kuma shimfiɗa babban bututun man fetur na Sudan ta Kudu. Ministan man fetur na ƙasar ta cikin wata sanarwa da ya fitar ta ce yaƙin ya tilasta dakatar da aikin bututun da ake yi a kan teku. Takardar ta ce lamarin ya faro ne bayan da aka lalata bututun man da aka shimfiɗa a sassan da ake rikici waɗanda suka ratso ta Sudan zuwa Sudan ta Kudu, yayin da rashin kyawun intanet ke janyo tafiyar wahainiya a aikin gyaran da ake yi. Sudan ta Kudu na fitar da gangar mai 150,000 kowace rana zuwa Sudan, sai dai kuma yaƙin ya tilasta dakatar da wannan kasuwanci, lamarin da ya haddasa tsayawar tattalin arzikin ƙasashen biyu ta wannan fanni.
RFI.
Ƙasar Isra'ila ta ce ba za ta tsagaita wuta ba kamar yadda kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙata, har sai ƙungiyar Hamas ta saki ɗaukacin mutanen da take garkuwa da su. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ne ya gabatar da wannan martani jim kaɗan bayan kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'ar amincewa da shirin tsagaita wuta cikin gaggawa. Gallant ya ce ba su da wani ƙuduri na dakatar da yaƙin da suke ci gaba da yi da ƙungiyar Hamas har sai idan ƙungiyar ta saki mutanen da take garkuwa da su. A nashi ɓangaren, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci gaggauta aiwatar da ƙudurin kwamitin sulhu, wanda ya ce ƙin yin hakan zai haifar da matsaloli sosai. Ƙungiyar Hamas, wadda ke fafatawa da Isra'ila, ta yaba da ƙudurin da kwamitin ya amince da shi, yayin da ta ce a shirye take ta tattauna domin musayar fursunonin yaƙi da Isra'ilar. Jakadan Falasɗinu a Majalisar Ɗinkin Duniya Riyad Mansur ya bayyana fatar ganin wannan matakin ya buɗe ƙofar kawo ƙarshen yaƙin da ake ci gaba da yi, wanda ya sanadiyar dubban rayukan jama'a. Isra'ila ta kaddamar da yaƙi akan Falasɗinawa ne sakamakon harin ranar 7 ga watan Oktoba da mayaƙan Hamas suka kai, wanda ya sanadiyar kashe Yahudawa sama da 100.
Tuma da yanzu kuma labarin zai dora. A ƙarshen makon da ya gabata ne labarin ceto 'yan makarantar garin Kuriga ta karamar hukumar Chikun a jihar Kaduna ta Najeriya da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su ya karaɗe kafafen yada labarai da shafukan sadarwar intanet.
Sai dai a yayin da hakan ya tabbata a wannan Litinin, ba a samu miƙa waɗannan yara ga iyayensu kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna ta alkawarta ba. Akan haka ne Michael Kuduson ya gana da kakakin iyayen yaran, Aminu Gwadabe Kuriga.
Malam Aminu Kuriga, an ce an gano yaran da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su, kuma har an tsaida lokacin mika su ga iyayensu. Yaya kun gansu?
Eh, waɗannan yara ba mu kaɗai ba ma, hatta duniya za mu iya cewa ta gansu, domin kuwa sun bayyana a fadan gwamnatin jihar Kaduna gaban ainihin uba a gare su, mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Dr. Malam Uba Sani.
To waɗannan yara kun yi tozali da su, kun yi munajati abin nufi?
Waɗannan yara mun gansu, musamman ni na gansu ido da ido a gabana yadda aka canza musu kamanni, sun yi kyau, an sa musu sabbin kaya, takalma, in ka gansu zaka ce sun taso daga makarantar boko ne ko makarantar islamiyya.
To ina batun mika su ga iyayensu da aka yi?
To batun mika su ga iyayensu, da abin da ita gwamnati take jira, ta ce ne mu bata lokaci domin ta gama dukkanin abin da ya kamata ta yi, 'ya'ya dama nata ne, ta duba lafiyansu sannan ta mai da su gaban iyayensu cikin kyakkyawan kama. Wanda kuma a yanzu haka muna jiran ainihin a ce iyaye ku zo ga waɗannan yara an hannanta muku, a je kuma a ci gaba da rayuwa kamar yadda aka saba.
To su kuma iyayen da suka je cikin ɗaukin suna so su ga 'ya'yansu, to yaya kenan, sun koma gida kenan hannu rabbana?
Ai ba maganan wai an koma gida hannu rabbana ba ne, kusan zan iya ce maka babu wata tawaga wata ta taso daga Kuriga ta zo domin wai karɓan waɗannan yara. Saboda akwai wakilci na shugabancin ainihin kwamiti da ke wannan gari na Kuriga, wanda kuma a kowane lokaci dukkanin abin da ake ciki ana sanar musu cewa ga tsare-tsare, ga kuma abin da ita gwamnati ta ce tana buƙatar tabbatar da cewa waɗannan yara kamar yadda suka bar gida cikin ƙoshin lafiya sun koma ga iyayensu cikin kwanciyar hankali da kuma kyakkyawan kama kamar yadda suka bar gaban iyayensu a ranar da wannan abu ya faru.
To gwamnan jihar Kaduna ya ce ainihin adadin yaran da ake garkuwa da su 138 ne, akasin sama da 300 ko kuma kusan 300 da ake faɗi. Me za ka ce a game da haka?
Zahiri gwamnati ta fito ta yi maganan cewa waɗannan yara 137 ne, sai wannan malami wanda Allah Ubangiji ya ɗauki rayuwar shi sakamakon wannan tafiya. Wato abubuwa sun faru kamar guda biyar wanda ya haifar da hauhawan waɗannan yara ya kai har 287. Na farko, a ranar da abin ya faru, wato ainihin jami'an tsaro sun ɗan nuna irin ayi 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 a basu adadin yaran nan da aka ɗauka. To sai aka basu sunayen ba bisa tsari ba.
A gaggauce.
Abu na biyu kuma a gaggauce. Abu na biyu kuma, lokacin da iyayen yara suka zo suna ba da sunayen 'ya'yansu da aka ɗauke, wasu daga cikin iyayen ba su koma ainihin gidajensu sun tabbatar da cewa yaran nasu sun koma gida koko ba su koma gida ba. Wannan ma ya haifar da wannan rudani. Abu na uku kuma shine a lokacin da wasu iyaye maza suka fito waje suna ba da sunayen 'ya'yansu da aka ɗauka, to a gidaje.